Yadda ɗimbin ɗalibai da malaman kwalejin ƙere-ƙere ta Abdu Gusau Polytechnic da ke Talata Mafara suka tarbi Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi da ya dawo makarantar jim kaɗan bayan gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ta umarce shi da ya gaggauta koma ma ofishinsa. Da yake bayani a gaban ɗimbin ɗaliban kwalejin ƙere-ƙere ta Abdu Gusau Polytechnic Talata Mafara, Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mashi dawowar shi makarantar, yana mai jaddada ci gaba da ayyukan da ya ɗauko na kwalejin.
Ya yi tsaye ya inganta ɗakunan kwana. Na sani kun samu ƙalubale, duk wanda ba a ba ɗaki ba cikin shago, yanzu za a ba shi ɗaki, zai kuma samu.
Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi, wanda ya jaddada aniyarsa wurin samar da kyakkyawar muhalli domin ɗalibai su ji daɗin karatu a makarantar, tare da tabbatar da samar da tsaro don kariyar rayuka da dukiyoyi.
To ɗalibai sun yi farin ciki akan sun yi missing ɗina. To alhamdulillah, kuma babansu, malaminsu, ɗan uwansu ya dawo bakin aiki. So ban yi mamaki ba gehen ɗalibai. Haka zalika abokanan aiki, kamar yadda kuka sani, ni ɗan union ne inda aka fito, ana ce mana comrade amma can da. So an yi unionism a cikin wannan makaranta, ana tare lafiya da malamai da abokanan aiki da makamantansu. So alhamdulillah, ina farin ciki na nuna min wannan ƙauna da suka yi, kuma wallahi gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Dr. Sirajo, wanda ya lissafa wasu daga cikin ƙalubalen da makarantar ke fuskanta da ke buƙatar agajin gaggawa.
Na lura gaskiya akwai haki ƙwarai da gaske. Na biyu, akwai ƙwari sun yawa da sauro, musamman a hostel ɗin maza. Haka zalika an ɗan samu ƙalubale na wutar lantarki. Na umarci a sashen da abun ya shafa domin mu ɗauki mataki daga yau ɗin nan, domin mu ga cewa an sassara wannan haki, an yi heshin magani. Sannan ɗaliban da suke cikin ɗakunan da suke ruwa cikin tsohin shaguna, na ba da umarnin a yi musu transfer ba tare da ɓata lokaci ba.
Daga bisani shugaban kwalejin Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi ya zagaya makarantar tare da rakiyar shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai na malamai da ma sauran ƙungiyoyi, inda ya ganin ma idanunsa halin da makarantar ke ciki da kuma abubuwan da ke buƙatar agajin gaggawa. Idan dai za a iya tunawa, an dakatar da Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi ne a ranar 14 ga watan Yuni shekara ta 2026. An kuma umarce shi da ya koma ma aikinsa cikin gaggawa a ranar 30 ga watan 7 shekara ta 2026 bayan wanke shi daga zargin da ake masa. Daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, Umar Musa Anka, labaran NTA.